Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A to, shi wannan karatu mun sa mashi suna Addinin Musulunci a ƙarni na 21. Mun zaɓi wannan sunan ne saboda ya zamo mun yi ƙoƙarin ansa wasu tambayoyi da yaye wasu shubuhohi waɗanda ke damun musulmi ɗan wannan zamani, musamman matasa waɗanda waɗannan matsalolin su suka fi shafa. Abinda yau kawai za mu yi shine a gurguje za mu yi introduction ko kuma muƙaddima ta karatutukan da za mu, abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan karatun. Amma kafin wannan, akwai wata nukɗa guda da nake so mu tattauna game da ita, shine kafin zuwan Turawan mulkin mallaka a daulolin Musulunci, kafin Turawan mulkin mallaka su mamaye ƙasashen Musulunci, a waɗancan zamunan da waɗancan lokutan, su al'umman musulmi suna ƙarƙashin dauloli ne da suke ikirari da suke ansa sunan Musulunci. Sai zamo duk abin da ya shafi waɗannan daulolin, to ana ƙoƙari ne gwargwadon hali a ga cewa an ɗabbaka shi daidai koyarwa addinin Musulunci. An yi dauloli kala daban-daban a cikin tarihin Musulunci, tun daga daular da ake ce mata Hulafa'ur Rashidina, aka yi ta Banu Umayya, aka yi ta Banu Abbas. Banu Abbas ma hawa biyu: hawan farko na Bagadad da Samara, da kuma hawa na biyu daular Banu Abbas ta Misira. Sannan ƙarƙashin lokutan daban-daban cikin waɗannan zamanan kuma an yi guntayen dauloli waɗanda ke cin gashin kansu, waɗanda su ma suna kiran su kansu da sunan daular Musulunci. Wasu an yi su a Gabas Mai Nisa, wasu an yi su a Gabas ta Tsakiya, wasu an yi su a Afirka ta Arewa, wasu ma a Turai, kamar irin daular Banu Umayya ta Andalusiya. Sannan daga baya, shekarun baya-baya, an yi manyan dauloli guda biyu waɗanda suka shahara, ko kuma mu ce uku. Su ne daular Ayubiyawa, bayan wucewar Salajikawa an yi daular Safawiya a Iran kenan, sannan an yi daular Usmaniya a Turkiya. Sannan mu kuma a nan Najeriya, duka bai wuce shekara 100 ba da gushewar daular da Shehu Dan Fodiyo ya asasa shekara 200 da suka wuce. To duka waɗannan daulolin da aka yi lokacin, shi addinin Musulunci gwargwadon hali shi ne suke ƙoƙarin su ɗabbaka. Don haka sakafan Musulunci da hadara, ko kuma mu ce civilization na Musulunci a wannan lokacin shi ne ke tashi, shi ke ci, shi ake hankoro a ga an aikata. Amma bayan zuwan Turawan mulkin mallaka da farkon hudda Turawan mulkin mallaka da suka kulla da musulmai, sai ya zama abubuwa sun canza. Muna iya cewa daga shekara 300 zuwa yanzu an samu canjin abubuwa, inda duniyar Musulunci ta faɗa ƙarƙashin mamaya da ambaliyar sakafar Yammatawa, wadda ta ginu akan asasi da hadara ta fahimta su Yammatawa ɗin game da samuwa. Sai ya zama da Turawa suka fahimci rayuwa da suka shigo cikin al'ummar musulmi, haka suke ƙoƙarin su sama musulmai su fahimci rayuwar, ko da ko fahimtar ta saba da fahimtar da Musulunci ya yi ma abin da ake ce ma rayuwa, zamantakewa, samuwa da sauransu. Bayan rushewar daular Musulunci, kafin ka ce kobo, sai ga al'ummar musulmi sun fada a hannun Turawan mulkin mallaka. To su kuma Turawan mulkin mallaka, da wannan tunani na sakafar yamma, wadda ana iya kiranta da suna Western civilization, da shi ne suka assasa dauloli da kuma tsarin mulki da nizami kala daban-daban a cikin al'ummar musulmai, inda suka kasa musulmai zuwa ƙasashe daban-daban, suna mulkarsu ta hanyar fesa musu ko kuma yi masu madadi da wannan tunanin da su Turawa a kanshi suka gina rayuwarsu. Bayan daulolin Musulunci sun koma ganima a hannun masu jan kunne, wato Turawa kenan, sai suka fara samun tsaraba kala daban-daban na fikirorin yamma waɗanda suka shigo ƙarƙashin Musulunci a matsayin filin karawar fikirorinsu na rayuwa. Wani abun da kuma muke son mu tattauna a nan shine su karan kansu Turawan suna da saɓani game da fahimtar rayuwa a can tsakankaninsu. Turawan Ingila da na Faransa da Turawan Portugal da na Spain da sauran da na Italiya da sauran Turawan da suka yi ma ƙasashen Musulunci mulkin mallaka, kowane ɗaya daga cikinsu akwai yadda yake kallon rayuwa, akwai yadda ya fahimci rayuwa, kuma da ya shigo daular Musulunci ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa tashi fahimta Ita musulmai suka koma suna yi, ba ta abokin gabashi. Kila a ce baturen Ingila in ya waɗanda su suka kama mu nan Najeriya, to ƙoƙari yake ya ga ya yaɗa tashi fahimta a nan, zai kuma ƙoƙari ya ga ya tare baturen Faransa ya kawo tashi fahimta ta shigo yankin da ya kama, gudun kada al'umma su koma suna tunani irin na Faransawa. Shi yasa yanzu ga mu ba mu da nisa da Nijar, duk al'umma ɗaya ne, wani lokacin ma yare guda, addini guda, amma saboda tasirin 'yan mulkin mallaka da 'yan mamaya da ya bambanta tsakanin can Turawan Faransa suka mallake su, mu kuma nan Turawan Ingila suka mallake mu, sai ka tarar akwai bambancin fahimta da tunani game da rayuwa da zamantakewa da siyasa da tattalin arziki tsakaninmu da Nijar, saboda tasirin waɗanda suka yi musu mamaya da ya rage a waɗannan wuraren. Wasa-wasa suka mai da ƙasashen musulunci wajen kwasar ganima da yasoso da suka dinga rigange wajen ganin sun anshe wa al'umma musulmi tunani, sun anshe ma al'umma musulmi addini, sun anshe ma al'umma musulmi al'adunsu da suka gada, domin su ci gaba da bautar da su da kuma kwashe ma al'umma arziki. Babban misali nan shine a yanzu zaka ji ya fara zama ruwan dare a Gabas ta Tsakiya, musamman ƙasar Misira da Iraki. Sai ka ga yaro saurayi ɗan zamani wanda ya je karatun boko, wanda har a nan yankunan ma abubuwan sun fara shigowa. In za ka lissafa iyayen shi da kakannin shi hawa biyar zuwa sama, ta gehen uwa da ta gehen uba, dukkaninsu musulmai ne, wasu ma manyan manyan malamai ne, amma sai ka ga a yau yana Musa samuwa Allah. Za ka ga a yau ana azumi, samari wasu ƙasashe za ka ga suna fati, suna rawa, suna rairaye da rana, suna shaye-shayen giya, saboda tasirin al'adun da kuma ɗabi'u na bature da ya yi cikin zuciyarsu, har suka dawo suna manta addini. Wannan ne ya jawo wasu 'yan boko waɗanda suke musulmai da waɗanda suke ba kuma musulmai ba suke ganin cewa wannan ƙarni da wannan zamanin da muke cikin shi, ƙarni na 21, ba ƙarnin musulunci ba ne, ƙarnin musulunci ya wuce. An yi lokacin da ake yayin musulunci, kuma musulunci ya taimaki ɗan adam, amma yanzu babu wani abu da musulunci zai iya ba ɗan adam da zai ci gaba. In kuma ka ce dole dole sai ka yi musulunci, sai ka bi musulunci, sai ka bi sakafan musulunci, suka ce to zaka tabbata cikin koma baya, zaka tabbata cikin talauci, zaka tabbata cikin ciwo da gidadanci da jahilci da rashin sanin ina aka nufa. Har ta kai ga wasu daga cikin manya-manyan malaman siyasa na duniya suna ikirari, suna furta cewa nan gaba kaɗan addinin musulunci zai zama tarihi, kamar yadda wasu addinai suka zama tarihi, kamar yanzu yadda addinin Kiristanci ya zama kawai sai dai cikin coci da abin da ya shahi makarimul akhlaq, amma duk rayuwar Turawa su da can da can Kiristoci ne. In zaka bi gaba ɗaya rayuwarsu, ba su tuna wani abu cewa su Kirista ne sai idan ranar Kirsimeti ta zo ko kuma ranar wani buki wanda yake suna yin shi ne, sun mai da shi kuma na nishaɗi ba don addini ba. Ta kai ga wasu na ganin cewa wannan zamanin ya zo ne domin ya naɗe tabarma addinin musulunci, ya yi gaba da ita, ta yadda kenan musulmai zai zama in ma za su tuna cewa su musulmai ne sai occasion ya tashi, irin sallar Idi, sallar layya idan ta zo da sauran wasu abubuwa, amma duk wani abu da ya shafi ibadoji da mu'amaloli da tunaninsu da siyasa su ta zama ta musulunci, wannan zamanin ya zo domin ya naɗe shi. Wanda suke cewa a da su musulmai sun yi lokacin da su ne ke ma duniya madadi da ilimomi kala daban-daban. Fannin technology sun ba da gudunmawa, fannin siyasa sun ba da gudunmawa, fannin abin da ya shahi lafiya sun ba da gudunmawa, fannin abin da ya shahi zamantakewa da kamar ilimin psychology da ilimin sociology da sauran ilimomi duk sun ba da gudunmawa, waɗanda daga baya su Turawa yanzu sun ɗauki wannan gudunmawa sun ɗora wani abu wanda yanzu in dai kai kana son ka ci gaba, to sai ka zamo daidai inda level ɗin Turawa suke yanzu, sai ka zamo irin wannan tunanin kake da shi, sannan za ka iya ci gaba. Wanda su kuma gabaki ɗaya duk binciken da suke yi da bashin su da suke yi sun ɗora shi ne akan wata ɗabi'a guda da take zaune na cikin zuciyarsu, shine Musa Allah da rashin yadda da samuwan mahalicci, cewa duk wani abun da ɗan adam ya gani a wannan duniya to mada ko kuma mu ce mata kawai ita ta samar da shi, babu wani abu mai suna mahalicci. Duk wanda ke son ya ci gaba to sai ya koma irin su. An ce idan giwaye biyu na faɗa, to ciyawa ce ke shan wuya. Wannan kwamawa da gwabzawa da Turawa suka dinga yi wurin ƙoƙarin yaɗa miyagun ɗabi'unsu da kuma al'adunsu a cikin musulmi shi ya jawo sanadiyyar yin awon gaba da duniyar musulunci ta tafi da musulmai ɗin da fikira ta musulunci da siyasa ta musulunci da zamantakewa ta musulunci. Kafin musulmi su ankara, tunaninsu ya koma hannun maƙiyansu.
Suke masu tsari, suke zaɓar masu kalar mulkin da za su yi da kalar tsarin da za su zauna a kai. Da tafiya ta yi tafiya, sai suka manta da cewa suna da nasu tsarin, suna da nasu kalar mulkin da tsarin shugabanci. Aka shantake, aka rungumi rahamar Turawa. Wai sai suka ce sun zo sun ceci al'umma ne, sun kawo musu ci gaba. Haka koma bautar tunanin Turawa da dafawa sakafar Turawa, da ɓanna ta koma gyara. Wannan mummunan abu da Turawa suka zo mana da shi ya koma shine kyakkyawa. Ɗan gida wanda shine Alƙur'ani ya koma baƙo. Alƙur'ani ya koma kayan ƙawar ɗakin karatu, sai dai kawai a je a sagala a wuraren tarihi a ce da shi ke mulki, Alƙur'ani da yayin mulki, komai za a yi sai an tambayi Alƙur'ani. Yanzu kuma zamanin shi ya wuce, an aje shi, yanzu komai za a yi sai dai a tambayi al'umma su faɗi me suke so a musu. Sai har aka samu wasu masu suna musulmai, masu ikirarin sanin zamani, 'yan zamani ne su da addini, waɗanda suka yi karatun addini haɗe da zamani, suke ganin cewa za su zamanantar da musulunci ya koma daidai yadda zamani yake. Suka dinga ƙoƙarin halasta duk wani ra'ayi ko wata fikira da ta zo daga hannun Turawa, komi muninta, sai sun yi ƙoƙari su nemo wata hujja a cikin Alƙur'ani ko a cikin hadisi wanda zai nuna cewa ai abun nan daidai ne yadda Turawa suka ce, ai ga Alƙur'ani ma haka ne ce. Daɗa da gaskiya da ƙarya suka dage cewa sai sun sanya Alƙur'ani ya yi ma sakafar yamma, ko kuma mu ce ya yi ma Turawa hidima, domin su suna ganin cewa rayuwa wadda ta dace yanzu mutum ya yi rayuwar Bature. Su kuma ga su sun ga addini kamar ya zama musu tarnaki, ba za su yi rayuwa ba, to bari su ɗauko addini su turantar da shi. Maimakon su addinantar da Bature, sai yanzu suke ƙoƙarin su turantar da addini. Suke ta ƙoƙarin halatta ɓannar Turawa ta hanyar istidlali da ayoyin Alkur'ani game da halaccin waɗannan abubuwan da Turawa suka zo da su da kuma kyawun waɗannan abubuwa. Kai tsaye sai Alkur'ani ya koma bawa kinni wanda bai da ta cewa illa yabawa da girmamawa ga ra'ayin masu gidan shi, su ne waɗannan malaman da Turawa. Saboda wayewa ta yi musu yawa, sai ma suka mai da shi a cikin kayan tarihi domin ya samu matsayi babba a gun 'yan yawon shaƙatawa da masu nazarin al'adu da tarihi. Maimakon a ce yau musulmai Alkur'ani suke kalla ya yi musu jagora wurin rayuwarsu, sai zama yanzu Alkur'ani su mai da shi kayan tarihi. Sai a ce ai da daulolin da aka yi waɗanda muka lissafa da baya, ai da wannan littafin ne suke aiki. Fiye da shekaru 300 a haka ƙasashen musulmi suke. Sai 'yan baya, 'yan wannan karnin kenan da karnin da ya wuce, karni na 20, suka ɗauka cewa musulunci baya da nashi nizami. A yau cikin duniya idan ana tattauna nizamin da ke mulki, muna iya cewa akwai nizami kala biyu masu ƙarfi ta gefen siyasa da ma ta gefen tattalin arziki. Ta gefen siyasa akwai nizamin dimokuraɗiyya wanda yanzu shine babban wanda ake yayi. Sannan akwai nizamin kwaminisanci wanda an bayyayen shi, amma har yanzu akwai 'yan ƙasashe kaɗan da suka rage suna yin shi, irin ƙasashen kudancin America, irin ƙasar Cuba suna bin tsarin kwaminisanci, ƙasar Venezuela ma haka nan, wanda shine sanadiyar rikicinsu da rigimarsu da ƙasar America. Ita America tana bin demokuraɗiyya, tsarin demokuraɗiyya, su kuma sun ce tsarin kwaminisanci za su bi. Sai America ke ganin su a matsayin makiya, duk da ko da kwaminisancin da tsarin demokuraɗiyya ɗin gabaki ɗaya ƙirƙirar yammatawa ne, ƙirƙirar yamma ne. Ta gefen siyasa kenan. Ta gefen tattalin arziki akwai tsarin jari hujja da kuma tsarin gurguzu, wanda shi ma yanzu ya zama baƙo. Yanzu tsarin jari hujja shi ke ci gaba. To sai ya zamo su musulmai suka ɗauka ba su da tsari yanzu, sai abin da waɗancan tsare-tsaren suka tabbatar shine kowa ma zai bi. Kai ka ce musulunci bai da tashi tsarin na siyasa, kai ka ce musulunci bai da nashi tsarin na tattalin arziki, kai ka ce musulunci bai da nashi tsarin na zamantakewa, kai ka ce musulunci bai zo da fikirori da kuma ilimin ahalak wanda zai yi magana game da ɗabi'un ɗan adam ba da sauran abin da ya shahi mutum. Kai ka ce musulunci bai da wata fikira tashi ta inganta rayuwa. Wannan yasa har kafirta wanda bai dafa mashirmen Turawa sai da aka dawo ana yi. Idan aka samu wani malami yana ta ƙoƙarin cewa a koma ma addini, sai a dinga ganin ya zo da bakon abu, saboda wai an manta yanzu ga baki ɗaya an manta. Mai hankali ma a cikinsu shine ke laɓewa da cewa ai wannan zamanin lalura ne, an riga an mamaye mu, tunda mamayen mu aka yi, ya muka iya, mu dai abin da ya sawaka kawai, mu tsaya ga sallah da azumi. Bai san cewa idan musulmi ya tsaya kawai bai gina kwakwalwar shi da nazariyoyi na addinin musulunci ba, bai gina zuciyar shi da makarimu akhlaq irin wanda musulunci ya zo da shi ba, to ibadojin da yake yi na jiki Kaɗan kaɗan zai fara rauni, zai fara mantawa da su, hatta kai ga yana ganin su a matsayin wahala, kamar yadda yanzu wasu 'yan boko ke ganin azumi na watan Ramadana ya zama musu wahala, sallah ta zama musu wahala. Shi yasa ba su yin sallah, wasu su sai sallar siyasa ko kuma sallar ganin idanu, suna ganin wahala ne. Zaka ji har suna furta cewa, har wasu su suna furta maganganun da ke nuna waɗannan abubuwan sun zama matsala a rayuwa, yasa ma wasu gaba ɗaya suka bari. To idan ka ɗauka cewa zamanin lalura ne, a yi haƙuri, kaɗan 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 kaɗan, waɗanda za su biyo baya su za su manta ma da abun ne. A yau sai ya zama dole musulunci ya fito fili ya faɗi nashi ra'ayi, ya fito fili ya faɗi tashi fikira, musulmai su fito fili su faɗi tasu kalar siyasar da addinin su yarda da su, su fito fili su faɗi tasu kalar tattalin arzikin da musulunci ya yarda da shi, su fito fili su faɗi tasu kalar sakafar, domin su yi musharaka a wannan yaƙi mai ɗaci, yaƙi mai haɗari, yaƙin tunani, yaƙin tahiyar da imani. Kuma dole fikirar da za su bayyana ta zama mai ƙarfin iya karo da maƙiya, mai faɗi, bayyananna, buɗaɗɗa, kammalalla, cikakka, wadda za ta iya magana a kan samuwa da ɗan adam da rayuwa da al'umma da daula da nizami da siyasa da tattalin arziki da lafiya da ɗabi'a da al'adu da ma duk wani abun da ya shahi mutum da kewayen shi. Yin haka ne kawai zai ba musulmi damar su furta kalmar Allah da dukkan izza da fariya, ba cikin ƙasƙanci da jin kunya cewa kamar wannan addini yana ja musu koma baya ba. A cikin wannan teku mai tashin kumfa da bata ta ɗimuwa, a cikin wannan zamani na kuri da alfahari da rashin ruwa da addini, zamanin da ake kuri da alfahari da rashin ruwa da addini, wanda idan musulmi suka yi sake nan gaba kaɗan kafin zuwa shekara 50 zaka tarar ridda da Musa Allah da rashin da ko'in kula da addini zai zama ruwan dare a cikin al'ummar musulmi idan ba su farka ba. Shi yasa a yau rashin ɗabbaka musulunci daidai da fikirar musulunci daidai ta jawo ma musulmai, in ka dibi tarihin musulunci, in ka dibi taswirar musulunci a duniya, za ka ga duk inda ciwar wata da jahilci da rashin sanin inda aka dosa ya tattara, za ka tarar yankunan ƙasashen musulmai ne, saboda sun ban maƙiyansu ke musu jagoranci, su sun kasa zabura su yi ma kansu jagoranci. In yin haka shi zai ba su damar su iya kira zuwa ga kalmar Allah, kuma su kira duniya zuwa gare ta, kamar yadda suka yi a farkon musulunci na waɗancan daulolin da suka wuce, kamar yadda yammatawa suke alfahari suke kira dare da rana zuwa ga kalmar ilhadi da kuma kalmar nature. Yau zaka cimma duk inda turawa ke magana, ba su magana, duk ilmomin su sun dora shi ne akan yi ma nature hidima. To yadda bature bai jin nauyi yake alfahari da cewa yi ma nature hidima ya kawo ma dan adam ci gaban ta fannin kimiyya da fasaha, to ya kamata musulmai su zo su yi gyara tunaninsu, su gyara sakafa su domin su iya furta kalmar Allah da alfahari yadda bature ke alfahari da nashi sakafar. Sanadiyar wannan ne muka ga dacewa cewa to wannan aji za mu buɗe shi domin mu yi makawo kanmu, musamman mu samari, bayanai game da abin da suka shahi sakafar musulunci da kuma walwale shubuhohi game da sakafar yamma wadda ta riga ta mamaye mutum zamanin mulkin mallaka har zuwa yanzu. Wannan zai ba al'umma, musamman samari, dama ta tantance wace hanya da kuma wace irin kalar rayuwa ya kamata su yi a wannan zamani ƙarƙashin musulunci, domin su guje ma haɗarin faɗawa tarkon turawan mulkin mallaka masu ƙoƙarin kawar da wannan addinin namu. Shi yasa insha Allahu karatu na gaba za mu ɗora shi ne akan ma'anar sakafa, ko kuma mu ce hadara ko civilization, duk kusan ma'ana guda ne, da kuma kashe-kashen sakafa, kamar sakafa kala nawa yanzu akwai a cikin duniya. Bayan kashe-kashen sakafa, sannan mu shiga game da sakafar musulunci tare da walwale shubuhohin da suka shahi sakafar yamma. Da wannan ne muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.